Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaftin Umar. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɓangaren Abba kuwa yana sane yayi bincike akan Jabir ɗin, duk da dai ya san shi tun yana yaro, amma da yake ɗan yau ba a shaidarsa, dole sai yayi bincike sosai, saboda zaman bariki suke yi, at any time abokai za su iya canza mutum zuwa ga mummunar ɗabi'a. Sosai Abba ya sa a yi mai bincike akan Jabir, da shi da kanshi Abban yana yi. Ba ƙaramin farin ciki Abba yayi ba da ya samu kyakkyawan sakamako daga binciken. Ya san Jabir na da hankali kuma yana da tabbacin zai riƙe Husna da amana. Tun akan hanyar komawar su gurin aiki Umar ya yi ma Jabir maganar zuwa ganawa da mahaifin Abida, wato Alhaji Alhassan. Suna isa suka shirya, sannan ya buga ma Abida waya ta mai kwatancen gidansu. Tunda suka shigo area ɗin suka tabbatar da cewa mahaifin Abida ba ƙaramin mutum ba ne, don gine-gine ne na alfarma a gurin. Ita da kanta ta fito ta yi musu iso har cikin gida. Ko da suka shiga gidan, a compound suka tsaya, yayin da ta shige don yi ma magana da mahaifinta. Tana shiga ɗakin Daddy ta ce, "Dad, wanda zan aura ne ya zo, please kar ka kunyata ni." Cikin farin ciki ya ce, "Kar ki damu yar gidan Daddy, duk abin da kike so shi nake so." Dariya ta yi sannan ta ce, "Okay Dad, bari in kai su ɗakin baƙi." Lokacin da Daddy Abida ya shigo ɗakin, ba ƙaramin faɗuwa gaban Umar ya ba, wanda ya rasa menene musabbabin hakan. Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Shi kuma mahaifin Abida shi ma ya firgita sosai saboda ganin photocopy ɗin Alhaji Abdullahi da ya ƙara yi a karo na biyu, wanda a ganin shi ya kashe maciji ne amma bai sare kanta ba. Gaishe shi suka yi, sannan ya tambayi Umar tarihin su, babu abin da Umar ya ɓoye masa. Shi ko Alhaji Hassan yayi kamar bai taɓa sanin Alhaji Abdallah ba, ya ce, "To amma tunda aka kashe mahaifin naka ba ku taɓa bincike ba?" Cikin zafin zuciya Umar ya ce, "Wannan shine burina a kullum, in kama wanda ya aikata wannan aikin sannan in gurfanar da shi a gaban kotu." Ba ƙaramin firgici Alhaji Alhassan ya shiga yi ba da ya ji wannan zancen, dan ya lura yaron na da baƙar zuciya. Haka dai ya jure suka gaggama tattaunawa sannan ya sallame su. Tafiya suka yi, shigo yana shiga gida ya ce ma Abida, "Ban amince da wannan zaɓin ba." Cikin tashin hankali ta ce, "Daddy, me ya faru?" Cikin takaici ya ce, "Na dai faɗa miki ki kawo koma waye banda wannan." Cikin shagwaɓa Abida ta ce, "Ni dai Daddy shi nake so, kuma wallahi sai na aure shi. Babu wanda ya isa ya hana ni auren shi." Jin hayaniyarsu ta yi yawa ya sa Momi fitowa da tambayar me yake faruwa. Abida bai ta sanar da ita ba. Juyawa Momi tai tana kallon sannan ta ce, "Me dalilin da yasa baka san ta aure shi?" Ta faɗa cikin tattausar murya. Wani mugun kallo ya watso mata wanda ya sa hanjin cikinta kaɗawa. Cikin ɓacin rai ce, "Wai me yasa ne kike min haka ne? Mai ruwanki da abin da na yanke akan ƴata? Ina fa ƙara gargaɗin ki, ki bar shiga cikin sabgogina, in ba haka ba zan yi mummunan saɓa miki." Kallon shi Momi ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Haba Daddyn Abida, wannan wace irin rayuwa ce? Menene aibin wannan bawan Allah da har zaka ce ba za ka aura mata shi ba? Haba dan Allah, ka duba wannan lamarin, ba za ka yi la'akari da irin halin da tilan ƴarmu za ta shiga ba sanadin wannan abin da kake shirin aikatawa?" Wani gigitaccen tsawa Daddy ya sakar mata wacce ta hargitsar mata da tunaninta, sannan ya ce, "Last warning nake son in miki, ko da wasa kar ki ƙara da ki ƙara daɗaɗan musu wannan, kar ki ƙara yadda ki faɗa min wannan munanan magana, idan ba haka ba sai na nuna miki true colour na. Har kin isa ki faɗa min abin da ya dace da ƴata? Ni me nake da haƙƙin zaɓa mata miji? Don haka na ce wannan bai mun ba, period." Gaskiya girgiza kai kawai Mummy ta yi ba tare da ta ce komai ba. Duk da abin ya ɓata mata rai, ya bata mamaki, ya san ba haka kawai yake wannan abun ba, da dalili mai ƙarfi akan wannan abun yake faɗa. Tafiya su Umar suke za su tafi bar. Kallon Umar Jabir ya ce, "Ni fa kwata-kwata bana son ka da wannan Abida, don ba rai don raina bai ta kwanta min ba kwata-kwata." Cika iya yi da rawar kai. Kallon shi Umar ya ce, "Haba Jabir, wannan wani irin abu ne? Ta yaya zaka rinƙa faɗin haka game da wacce zan ke ƙauna?" Taɓe baki Jabir ya sani ya ce, "Wannan kuma kai ya dama, in kai ya dama, in kuwa har dan na ce bana yin Abida ne da ba kake wannan ɓata ran, to fa ka shirya yin wanda ya fi su." Ajiyar zuciya kawai Umar ya sauke ba tare da ya ce ma Jabir ɗin komai ba. Ɗaukar wayar sai ya kira Husna, hirarsu suka sha kamar bai san da Umar su a gurin ba. Sai da shi suka salama ya kashe wayar kafin ya fuskanci Umar, sannan ya fara cewa, "Duk da dai don Allah kar ka sauke maganar da na faɗa da wata manufa, don ni har cikin raina nake jin haka. Kwata-kwata ban yarda da mahaifin Abida ba. Ji nake a jikina kamar yana da nasaba da kisan Daddy, shi yasa kaga nake faɗar hakan." Wani irin zumbur Umar yayi yana kallon Jabir ɗin. Wani irin zumbur Umar yana kallon Jabir wanda ya firgita. Jabir cikin sauri ya ce, "Dan Allah malam, ka yi a hankali, kar ka sa in kifar da mu." Cikin wani irin murya mai wuyar fassarwa Umar ya ce, "Dan Allah ka bari, ka bar haɗa Abida da wanda na fi tsana a rayuwata." Wannan murmushin takaici Jabir ya sani ya ce, "Ba ƙarya na yi ba, ba wanda ya fi ƙarfin zama suspect a gurin jami'in tsaro. Don haka wannan shine lokaci mafi kyawu da ya kamata ka fara bincike game da kisan Daddy." Cikin sanyin murya Umar ya ce, "Haka ne, amma ina jin fargaba sosai." "Kar ka damu, ka yi kawai, don wannan shine babbar damar ka." Cikin farin ciki ya ce, "Na gode sosai, ba zan taɓa mantawa da gudunmuwar ka ba a rayuwata." Dariya kawai Jabir ya yi don bai san me zai ce masa ba. Haka suka ci gaba da tafiya har suka kawo barak ɗin. Bayan sati ɗaya Deadline ɗin da Abba ya ba su suka je Zaria. Ba ƙaramin farin ciki Jabir yayi ba da Abba ya bashi damar neman auren Husna. Shi kanshi Umar ya ji daɗi sosai don ya san waye Jabir ciki da bai. Yana jin farin ciki cewa ko bayan ransa ɗana Abba an bar Husna da a hannu na gari, don ya san Jabir ba zai cutar da ita ba. Lokacin da su Zara suka ji zancen, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, don har Zara ta fara lissafin event nawa za a yi a shagalin bikin. Ita ko Husna dariya kawai take mata tana cewa, bikin da ko rana ba a sa ba shine kike wannan ɗoki? Cikin kufula Zara ta ce, me ruwanki da ni? Cikin dariya Husna ta ce, a'a, ba ruwana, a yi lafiya. Juya mata baya Zara ta yi, sannan ta ci gaba da harkarta. Shirye-shiryen tafiya operation ɗinsu kawai suke. Sun je operation ɗin lafiya kuma sun dawo lafiya duk da an rasa jami'an tsaro. Tun da suka dawo maganar Jabir ke mar yawo a cikin zuciyarsa, inda take ƙarƙarcewa zai fara bincike akan mutuwar mahaifinsa. Zai fara bincike akan mutuwar mahaifinsa. Alhaji Alhassan ne zaune da amininsa yana faɗa masa matsalolin da yake ciki kamar haka. Wallahi yanzu ba abin da ke damuna kamar yadda Abida ta haƙiƙance ita wai sai ta auri wannan yaron. Wallahi yanda na tsani ubansa haka na tsane shi. Dariya Alhaji Shehu ya sanar ya ce, au kai ne baka ban haushi ba kowa ba wallahi. Ta yaya za a yi ƙaramin yaro ya rinƙa saka maka damuwa haka? Cikin damuwa ya ce, wallahi baka san yadda bana son ɓacin ran Abida ba shi yasa. Dariya kawai Alhaji Shehu ya sanar ya ce, kawai ka bashi dama ya fara neman aurenta, kaga daga nan sai ka ɓatar da shi cikin kwanciyar hankali. Wani irin farin ciki ne ya riski Alhaji Alhassan sannan ya ce, ka san Allah ban taɓa wannan tunanin ba, amma ka kawo shawara mai kyau. Haka dai suka yi yayin shawarwarin har suka rabu. Shi ko Umar tunani ya fara bincike, inda ya fara da direban ɗinsa da direban Abba a ranar da ya rasu. Gaba ɗaya kanshi ya kulle, don duk hanyar da ya bi sai ya ga babu wanda ke da hannu a cikin kisan. Hakan ya sa kacokam ya koma da alaƙar bincikensa gurin aikin su Dadi, inda ya tarar da abubuwan al'ajabi masu yasa saboda mafi yawancin 'yan ofis ɗin duk sun basa ƙasa, wasu kuma sun rasu. Shi yanzu ma yana cikin damuwa ne sosai don wannan binciken da ya fara duk yana da tada masa da hankali. Sau da yawa yana roƙon Allah ya taimake sa ya bayyana masa wanda ya musu wannan ɗanyen aikin. Sadiq ma ya zo neman izinin fara neman auren Zara gurin Abba. Sosai Abba ya sa aka yi masa bincike akan Sadiq, inda komai ya zama daidai. Ba ƙaramin daɗi su Mami suka ji ba ganin suna gab da aurar da yaran su mata, wanda shine burin kowace uwa. Ana haka ne admission ɗin su Husna ya fito, inda dukkan suka fito suka samu admission. Husna ta samu Medical Laboratory Science, ita kuma Zara ta samu Radiography. Yanzu ma shirye-shiryen zuwa registration suke yi. Ranar Monday da safe suka je registration ɗinsu, kasancewar dukkan su faculty ɗaya suke. Department ne kawai kowa da nashi. Ba ƙaramin wahala suka sha ba don ba su saba da ba kuma ba su taɓa kawowa wahalar ta kai haka ba. Kasancewar Abba ya ce ba za su zauna a hostel ba, dai kawai za su yasa ba su nemi accommodation ba. Haka suka dinga zuriya registration har suka gama. Ranar da za su fara attending lectures, da wuri suka tashi suka shirya zuwa makaranta saboda zumuɗi ko breakfast ba su yi ba. Suna zuwa kuwa department ɗin shi ya nufa don shiga lectures. Ba ƙaramin burge su abin yayi ba ganin yadda ake gudanar da komai cikin ilimi da kuma nazari. A ɓangaren Umar kuwa, mahaifin Abida ne ya kira sa, duk da lokacin da ya ɗaukar masa don komawa akan maganar neman auren Abidar bai yi ba. Ko da ya zo sosai suka yi magana da Alhaji Alhassan, wanda ko a fuska bai nuna wani abu ba. Amma deep down inside him yana ji tsanar yaron yana yawa a jininsa kamar yadda yake jin tsanar ubansa lokacin da yake aiki tare da shi. Shi ko Umar kallo ɗaya mai ya gane bayi da gaskiya, don duk wani alamomin marasa gaskiya sun bayyana a kansa. Hakan yasa jikinsa yayi sanyi sosai. Haka suka gama tattaunawa cikin fahimtar juna kafin Umar ya tafi gida. Ko da Alhaji Alhassan ya shiga da kiran Abida yayi da Momi, ya musu albishir din cewa ya amince da auren Abida da Umar. Wani irin ihu Abida ta saki tare da darewa a jikin Dadi. Cikin tsananin farin ciki tace, dan Allah Dadi, da gaske? Dariya ya sannan ya ce, na taɓa miki wasa akan irin wannan magana mai matuƙar muhimmanci? Dariya Abida ta ce, a'a Dadi, sannan ta shige ɗaki da gudu. A ransa kuwa dariya kawai yake wa Abida, amma yana tabbatar wa kansa cewa wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba ko ta halin ƙaƙa sai ya datse wannan alaƙar tasu. Ita kuma Momi kawai kallon Dadi take cikin zargi, sannan tace, anya Alhaji, wannan wani irin abu ne? Nan fa ka gama fafuka akan ba za ka ta auri yaron nan ba, amma yanzu tashi ɗaya ka ce ka amince, anya ko ba wani abin ka shiryawa? Ta faɗa cikin jimami. Cikin kakkausar murya Dadi Alhassan ya ce, to ƴar sa ido, kin ga ki fita a harkata, in ba haka ba zan baki mamaki da ba za ki taɓa mantawa da ni ba.
Wani kallo ta mai sannan ta miƙe tsaye tana cewa, shikenan na barka, in ai in tai wari ma je. Cikin kakkausar murya ya ce, munafuka kawai, ba ma za ta yi warin ba balle ki je. A ran shi ko tunani yake in ba dan ita ta haifi Abida ba da sai yayi maganin ta, dan baya son ɓacin ran Abida ne, saboda ya san komai rashin tarbiyyar yaro ba ƙaramin so yake wa mahaifiyarsa ba, shi yasa yake raga mata akan abubuwan da take masa. Haka dai ya zauna yana sakawa yana warwarewa har lokacin sallah ta yi kafin ya tafi masallacin da ke jikin gidansa.
A ɓangaren Umar kuwa gaba ɗaya al'amura sun ƙara taɓarɓarewa, don duk wani bincike da zai yi ya samu sunan Alhaji Hassan a ciki. Hakan ya sa shiryawa don ya zo Zaria ya ɗauki phone ɗin Daddy don ya yi bincike akan call ɗinsa. Saboda yana so ya gano gaskiyar al'amarin. Jikinsa ba ƙaramin sanyi yake ba in ya ga sunan Alhaji Hassan a bincikensa. Amma duk da haka yana ji a ransa kowa yake da sa hannu a wannan kisan, to ko da wanda ya bi daɗin Abida ne, wallahi sai ya ɗauki mummunan mataki a kansa, don ba zai taɓa yafewa ba. Yana zuwa Zaria ɗakin sa ya fara wucewa, buɗe cikin lokar sa yayi kayan shi ya ɗaga can ƙasan kayan ya ɗauko wayansa, sai da ya kunna sannan ya fara binkitawa. Babu abin da ya iya samu, hakan ya ƙara dagula mai lissafi. Zama ya a gefen gadon ya riƙe kansa da hannuwansa yana jin yadda ya mai nauyi kamar zai faɗi. Tashi ya shiga bayi ya ɗauro alwala da duma ya shimfiɗa ya tada sallah. Yana gamawa ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta, wanda hakan ya sa shi jin sanyi a zuciyarsa. Gaba ɗaya raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa duk ya kau. Hakan ya sa shi ya shiga cikin gidan inda ya tadda mami da su suna duk da ba sa nan. Ammi ce kawai a gidan, ɗakin ta ya shiga, gaisawa suka yi da Ammi sannan ya ce, "Ammi, dama bincike nake akan kisan Daddy, shi yasa na zo na ji ko kin kira shi a waya a daren ranar da ya rasu." Cikin damuwa ta ce, "Tabbas na kira shi kuma yayi picking call ɗin, amma yana ta sallama ni ma ina yi, sai na ji kamar iska ta fusgi wayar. Ko da na ƙara kira sai na ji number is switch off." Shiru Umar yayi bai ce komai ba, dan duk binciken da yayi a wayan Daddy bai ga call ɗin Ammi ba. Ammi ta katse shi sannan ta ci gaba da cewa, "Amma 'yan sanda sun ce wai wayansa babu caji ne lokacin da aka tsinci gawan, alhalin kuma ana kawo wayar muka ga 78%." Shiru kawai Umar yayi, don har ga Allah abubuwan sun fara wuce tunaninsa. Duk da ya san mai kisan ba zai kasance gogaggen makashi ba ne. Miƙewa ya ce ma Ammi, "Ni yanzu zan wuce, dama na zo duk ɗaukar wani abu ne." Fatan alkhairi Ammi ta mai sannan ta tafi tana mai sa mai albarka. Daga gida straight police station ya tafi, sai da ya nuna ID card ɗin shi sannan ya buƙaci report ɗin mutuwar Daddy. Abin mamaki kuma sai aka rubuta cewa an tsinci gawar shi ne a cikin mota a bakin titi, wai kuma ta rasu ne sanadiyar heart attack. Su kuma a police station an ce musu poison ɗin shi aka yi da bai mutu ba, kuma aka yi amfani da ƙarfi gurin kisan shi. Haka ya fito daga station ɗin idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir ne kawai ya kawo shi saboda tsabar ɓacin rai. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi barrack ɗin, don shi kanshi bai taɓa tunanin zai iso lafiya ba, don yanda yake driving ɗin sai a hankali. A yanzu haka gaba ɗaya kamata Abida ba sa gaban shi, don shi bincikensa kawai ya sa a gaba, inda Jabir yake taka muhimmiyar rawa a gurin binciken, don ba ƙaramin taimakonsa yake ba. Alhaji Hassan na zaune a ɗaki aka yi sallama da shi, yana fita gaban shi yayi wani mummunan faɗuwa don ganin fuskar da ya tozare da ita. Cikin dakewa ya ce, "Goga, menene haka? Me ya kawo ka gidana?" Cikin muryar dabanci goga ya ce, "Allah ya Alhaji, ya haka? Tun shekarun baya ka san aiki ka ba mu kuɗin da bai taka kara ya karye ba, amma kai ka ji abin da ka samu. To wallahi ba zai yiwu ba, kuɗina na zo karɓa." Cikin kakkausar murya ya ce, "Ba zan bayar ba." Wani wawan kallo goga ya mai sannan ya ce, "Shikenan, ni kuma zan tona maka asiri a idon duniya. Ni kuma zan tona maka asiri a idon duniya." Cikin sauri Daddy ya dakatar da goga daga tafiyar sannan ya ce, "Ba za mu yi haka da kai ba, zan baka kuɗin, sannan akwai wani sabon aikin da zan baka." Dariya goga ya kwashe da shi sannan ya ce, "Ashe dai kana shakkar jin kunyar duniya." Gyaɗa kai kawai Daddy ya yi sannan ya ce, "Yanzu mu shiga ciki in baka kuɗinka, nan da jibi ka zo akan sabon aikin da na maka magana akan shi." To kawai goga ya ce sannan ya bi bayan Daddy. Suna shiga cikin gidan goga ya tsaya a compound, shi kuma Daddy ya shige ciki, ɗakin sa ya nufa kai tsaye. Bundle ɗin kuɗi yan dubu dubu ɗaya ɗaya ya ɗauko guda uku ya kawo ma goga. Cikin farin ciki goga ya tafi, kuma yana sa ran kuɗaɗe masu tsoka a sabon aikin da zai bashi. Ko da Alhaji Hassan ya koma ciki tunani ya fara akan su goga, ya san su ba wasu expert killers ba ne, da haka kawai ya yanke sabon shawara cewa zai sa a nemo masa expert. Da wannan tunanin ya samu nutsuwar zuciya saboda tun yanzu ya samu mafita. Ɗaukar wayar sai ya kira Alhaji Shehu cewa ina son ganin ka yanzun nan a gidana. A ta ɓangaren Alhaji Shehu ya ce okay, yana sauke wayar ya ce, "Insha Allahu asirinka sai ya toni, mugu azzalumi kawai." Alhaji Shehu na shigowa suka yi musabaha da Alhaji Hassan sannan suka fara tattaunawa. Daddyn Abida ya ce, "Ina so ne ka samo min expert killer." Jinjina kai Alhaji Shehu yayi sannan ya ce, "Karka damu Alhaji, za a samu, amma ba a nan ba sai a Lagos, kuma reward ɗin ba kana da kuɗi ba ne." Cikin matuƙar farin ciki Daddy ya ce, "Na gode sosai, ko nawa suke so zan ba su." Bangaren Umar kuwa yanzu abubuwa sun fara sauƙi don har ya fara gano bakin zaren. A kullum Jabir yakan bashi shawarwari yayi amfani da soyayyar da Abida ke masa ya samo wani abu game da daddynta. Tun baya ɗaukar shawara har ya ji ya kamata ya yi amfani da shi. Sadiq ne zaune shi da Zara da a ɗaya daga cikin kujerun da ke harabar gidan su Zara, har hulansa hirarsa suke yi cike da farin ciki da annashuwa. Sun kai kusan awa ɗaya sannan ya tafi. Kai tsaye gida Sadiq ya wuce, yana zuwa ya tadda Umma a zaune ɗaya daga cikin kujerun falon. Gaishe ta yayi cikin girmamawa. Amsawa ta cike da kulawa sannan ta ce, "Ya na ga kana ta farin ciki haka, me ya faru?" Fuskarsa kamar gonar auduga, duniyar da Da kai ƙasa ya cike da kunya ya ce, "Surukar ki ce ta sa ni wani wawan kallo Umma ta sakar masa ta ce, "Suruka fa kace? To bari in fara maka, ni na riga ne maka mata, bana son wata suruka, daga yau babu kai babu ita." Cikin tashin hankali ya ɗago ya ce, "Umma, ina son tafa wallahi, in ban aure ta ba ba zan iya mutuwa." Cikin tsawa ta ce, "Ka mutu mana, ni dai na riga ne maka mata." Umma, ina son ta fa wallahi, in ban aure ta ba zan iya mutuwa. Cikin tsawa ta ce, "Ka mutu mana, ni dai na riga da ne maka mata." Tana gama faɗin haka ta tashi ta shigewar ta ɗaki. Shi ma tashi ya shige ɗaki, a bakin gado ya zauna kawai hawaye yana ji suna zubar masa saboda tsabar baƙin ciki da yake ji a zuciyarsa. Wani zafi kawai ya ji a ƙirjinsa na masa. Gidan su Zara kuwa yau sun tashi da aiki sosai, kasancewar Inna Ma'u za ta dawo gidansu gaba ɗaya da zama. Suna ta farin ciki saboda dukkan kakanninsu na gurin uwa sun daɗe da rasuwa, ba su san su ba ma. Umar ne kawai ya san su, shi ma ba sosai ba don yana ƙarami suka rasu. Asalin su Mami 'yan asalin Agadas ne da ke jihar Niger Republic. Wahalar rayuwa ya sa wani abokin mahaifinsu da ke Najeriya yana gadi ya ba shi shawarar tahowa gida Najeriya. Ko da suka zo sai Allah haɗa su da Alhaji mai taimako, ya bawa Malam Mamuda aikin gadi da kuma gidan da zai zauna. Haka ba ƙaramin taimakon su yayi ba. Da wannan aiki yake ma iyalansa komai, kasancewa Allah ya rufa masa asiri kuma ya albarkaci kuɗin da yake samu. Amina da Maryam kusan kansu ɗaya don bai wuce shekara ɗaya suka ba ma juna ba. Don haka in ka gansu sai ka sha 'yan biyu ne. Haka suka ci gaba da rayuwa har suka aurar da yaransu guda biyu, inda ba a yi shekara 3 ba gobara ta kama gidan Malam Mamuda, wanda shine sanadin rasuwarsu shi da mai ɗakinsa. Tunda suka rasu shikenan ba su ƙara ganin danginsu ba, don dama can ba zuwa suke yi ba, su ma kuma ba su da wani wayo lokacin da suka baro ƙasarsu. Ci gaban labari. Su Zara ne zaune a falo suka jiyo kamar shigowar mota, a guje suka fito don sun san Inna Ma'u ce. Da gudu suka fito daga ɗaki zuwa gurin motar, buɗe mata suka yi, ta tsufa sosai ba kaɗan ba, da ƙyar ta fito daga motar. Rakiya suka yi mata har cikin falo yayin da direban su ya ɗauko kayan ta shi da Mama Hadiza. Sai da su Mama Hadiza suka ajiye kayan su suka lura da Mama Hadiza. Rungume ta suka yi suna murna zuwanta don ba su yi tunanin da ita za a zo ba. Zama ta yi akan kujera suka gaisa da su Mami. Sai da suka gama gaishe gaishen su sannan suka Zara suka kawo musu abin sha da abinci. Sai da suka ƙoshi sannan suka yi musu rakiya zuwa ɗakin da za ta zauna. Ɗakin a cikin fat ɗin Mami yake. Sun yi haka ne saboda bai kamata a bata fat ita ɗaya ba saboda ta tsufa da yawa, komai na iya faruwa. Ya kamata a ce tana tare da wani a kusa da ita. Ɗakin a gyare yake sosai, sai da suka shirya komai sannan inda ya dace sannan suka koma falo suka ci gaba da hirarsu. A ɓangaren Alhaji Hassan kuwa an samo masa kila ɗin da yake so tun a zaman su na farko da ya lailayo masa kuɗi ya tsinke da lamarin don ba ƙaramin kuɗaɗe ya buƙata ba. Kasancewar yana son aikin yasa bai ji komai ba ya bashi rabin kuɗin, sauran kuma in ya kammala aikin zai bashi. Sai da kila ɗin ya nemi gaba ɗaya information ɗin Umar daga Alhaji Hassan, wanda duka a gun Abida ya samu. A lokacin su Umar suna shirye-shiryen zuwa weekend gida, a hanyar ta shigowa Zaria suka haɗu da wannan mummunan hatsarin wanda ba da ban securities ɗin da ke gurin ba da abin ba zai yi kyau ba. Kuma abin da ya fi ba su mamaki shine ƙaramin abu ne ya haddasa hakan, amma motar su ta yi gargaraga, su ma kawai ikon Allah ne ya fidda su. Hakan suka yi amfani da motar security suka dawo gida. Ko da suka iso gida ba su faɗa ma kowa ba gudun kar hankalinsu ya tashi. Shi ko Umar ko da ya zo gida ya tadda Inna Ma'u ba ƙaramin farin ciki yayi ba, dan da ita kanta duk jikokinta ba wanda take ji da ƙaunar kamar sa, dan dai kawai tana ɓoyewa ne ba ta cika nunawa a fili ba shi yasa. Hira yaushe gamo suka fara cikin farin ciki da annashuwa. Kwana ɗaya kawai Umar yayi ya fara shirye-shiryen komawa gurin aiki. Ita kanta mamakin shi ya zu take don abin nashi ya fara bata tsoro da idan ya zo gida kwata-kwata baya son komawa. Amma yanzu da ya zo bai wuce ya yi kwana ɗaya biyu ya fara tunanin komawa. Haka nan tana tanadar mai abubuwan buƙata na komawa. Har bakin mota suka yi mai rakiya, cikin 'yan rakiyar har da Innama. Wata motar daban ya ɗauka don ce musu yayi tashi tana barik. Motar security suka zo, hakan yasa da zai koma Abba ya ce ya ɗauki wata motar ya tafi da ita. Sai da suka mai Allah ya kiyaye hanya suka kira suka jira ya bar gidan kafin su koma cikin gida. Tun kafin su tafi Jabir ya sanar da Husna cewa za su turo magabatansu, amma bai faɗa mata yaushe ba. Ya dai ce in suka faɗa mai ranar da za su zo zai sanar mata ta faɗa musu. Abba da wannan maganar suka yi sallama tare da juna fatan alkhairi. Ko da ta faɗa ma Zara ta yi farin ciki sosai, don ita ma Sadiq ya gata akan yana so ya turo magabatansa, kawai tana kakkaucewa zancen don ta fi so a fara na Husna kafin nata.
Amma wannan maganar da ta ji ne cewa Jabir zai turo yasa ta ɗauko wayar ta kira Sadiq. Yana ɗagawa ta ce, "Diya, albishirinka." Cikin dakewa ya ce, "Goro." Cikin farin ciki ta ce, "Na amince, ka turo magabatanka." Wani irin yanayi Sadiq ya shiga wanda zai fasaltu ba, dan bai yi tunanin hakan za ta faru ba. Cikin jarumta ya ce, "Bari yanzun nan zan zo, wannan albishir ɗin ba na waya ba ne." Yana gama faɗin haka ya sauke wayar yana jin zuciyarsa na masa suya.